My Gen Z siblings, ya ne, ya ake ciki a shirin Arewa Gen Z na yau? Muna da young music artist da za mu kasance da shi a E-Spotlight. Sannan kuma za mu duba akan access to quality education, inda za mu karɓi bakuncin Gen Z yar uwarmu kuma wacce ta yi shura a wannan fannin don tattaunawa da ita a shirinmu na Make a Difference. Africa in 60 Seconds yana nan tafe, inda za mu cake a that one thing, wato abu ɗaya. Ya za mu kasance? Ya shirin zai kasance? Wasu baƙi ne wa'annan? Ticket ɗinku kaɗai ku cake a gaban screens ɗinku don ganin yadda shirin zai kasance. Gen Zs masu kallo, barkanmu. Ni ce taku ta gargajiya Maryam Suleiman, ina tare da Gen Z ɗan uwana kuma abokin aiki na. What's up?
This energy.
Ya ne Blow your own face.
Where is it coming from? So jama'a, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a kullum. My name is Abba S Boy and ina ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shiri na Gen Z. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Gen Z shiri ne da ke celebrating Gen Zs around arewacin Nigeria. Duk wani talent da duk wani Gen Z da ke da shi, muna kawo shi wannan fage domin mu ga me yake da shi, sannan kuma wani gudunmawa za mu ba sauran Gen Zs masu kallon mu domin mu canza al'umma gaba ki ɗaya. Ku biyo mu ganin me muke da shi a wannan. Maryam,
Gudunmawan farko da zaka bani $100.
For
Gudunmawa mana.
Okay. Do you accept transfer or cash?
Cash. Because you like this, you look like zaka yi Fake alert.
Maryam, wait. A gani na, Maryam, you are a foodie because you are a chef.
Of course I love food. Kai ma kana son abinci. Obviously kana zuwa ina son maka abinci.
No. Masu kallo, ba gaskiya ba ne, bana kwaɗayi.
Gaskiya ne wannan maganan. Wait now.
No, I have to dispute this live.
I Talk.
Okay.
To, mutane suna ganin kaman all chefs suna son abinci. Ba son abinci ba ne ba, kamar yadda kake da passion na maybe acting ko maybe comedy ko anything, shi ma wannan passion ne. Akwai chefs da ba sa son abinci. Well, life without food.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri na Gen Z. Za mu shiga zuwa ga shirinmu na eSpotlight. Kamar da kuka sani, shirin eSpotlight shiri ne wanda ke celebrating Gen Zs around arewacin Nigeria, musamman wanda suke da talent. A yau shirin bai kasa a gwiwa ba, muna tare da wani young matashin mawaki wanda kun san shi, sunan shi sananne ne. He is here kuma za mu ji me yake tafe da shi, amma kafin lokacin, kafin ya shigo, bari mu ga ɗaya daga cikin waƙoƙin shi.
Idan enter. Eh,
It's okay. Maryam, calm down.
Wait now.
Maryam, ki tsaye mana da waƙar nan.
No, small, small. Here this one, here this one.
Na san kun fara jin daɗin waƙar nan, bari mu shigo da shi domin mu ga me yake tafe da shi. Ladies and gentlemen, give it up for Free Boy Shaba.
A Kano, FM akwai su a Kano, mawaƙa barkatai gasa a Kano, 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 mulki akwai shi a Kano, sarauta gata a Kano, Free Boy yaro ne daga Kano, ka shigo Kano mu je ka ga Dala, Goron Dutse mu je.
Kano, mulki akwai shi a Kano, sarauta gata a Kano, Boy yaro ne daga Kano, ka shigo Kano mu je ka ga Dala, Goron Dutsen mu je babba kaɗan.
Bari maka bidiyo.
Ka ji tambara ai sarki ne muna kashe kuɗi kaɗan wane ne.
Nice one, nice one, nice one.
Wait, malam, mu je ka
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Wow.
Free Boy, duk wanda ya ganka ya ga Gen Z. Kafin ma mu yi nisa, shekaran ka nawa?
Shine dan na san I am older than you.
I'm 18.
You're 18?
Yeah.
Okay, Maryam kuma is 17.
I am 14.
Okay, ah, ya aka yi ka fara waƙa? What inspired you?
Wow. To, kaman farko sai na ga program na Lil Amir. Nomis yana program da shi, to a lokacin ma na fara sanin yara suna yin waƙa. To ni da na ɗauka mutum dole sai ya girma.
Wannan ba muryar music artist ba ce. Muna so mu ji muryar nan out loud.
A'a, ki bari sai ya shiga cikin studio, amma yes, I understand.
Kuma wannan ba Gen Z ba ne ba, like ko suna baka ruwa.
Vibes, you understand?
Da baka ruwa?
Ba shi ruwa, ba shi ruwa ya sha.
You need it.
So kana cewa so da ka ga Lil Amir Marigayi, he inspired you.
Yeah, na gan shi ana program da shi, sai abin ya burge ni, na ce ashe dama yara suna yin waƙa. To a lokacin sai na fara sa a zuciya na gaskiya ina so in fara yin waƙa ne ma. To lokacin sai na samu babanmu, sai da ma na fara rubuta waƙa, na ɗan rubuta wani line saka,
Here you go.
Sha ruwa tukuna shi.
To, thank you.
Saboda mu fi jin ka sosai. We want the vibe. Can I
Okay.
Sai da na fara rubuta waƙa. To da babana ya dawo da daddare, sai na je na same shi, in ce ni na rubuta waƙa gaskiya. Ina so in ɗan fara yin waƙa. Sai ce a'a.
Yanzu kaman wancan hoton lokacin a ina ne, award ne ka samu?
Eh, wannan award ne lokacin a wannan WAMA Award ne, West African Award.
Farko farkon bayan ka fara waƙa kenan.
Yeah. Farko farko na fara yin waƙa. Lokacin sai na je na same shi, na ce ga waƙa na rubuta, ina so in yi. Sai ce okay, in gwada masa waƙan ya ji. Sai na gwada mashi chorus na waƙan da na masa, sai ce wow, it's good. Sai ce to yanzu abin da ya kamata, ya kamata gobe in kai ka studio.
Studio. No time.
Wow.
You know, kin ga supportive parents kenan.
Amazing. Yawwa, abin da zan ce kenan, like
Understand?
Sure. Ya ce ya kamata in kai ka studio gobe.
support ɗin da ya samu.
Sai ya ɗauke ni muka je, waƙan dai na gama.
Wace ce bakan da ka cikin waƙoƙi?
Akwai wani song ɗina, wani Chill.
Na ɗauka zai ce wannan Kano ɗin Maryam ba ta daɗe.
Eh wallahi, akwai wanda ta fi ta buguwa kenan.
Ba shi bane. Yeah, Wannan video in ya daɗe. Ta akwai, ina da sabon video wanda ne da girma na da kuma
Amma kana ta waƙa, ka fara like since you are little, duk da har yanzu ma kai matashi ne. Wa yake rubuta maka waƙa? Kai kake rubuta tun wannan lokacin ko kuma akwai manager da yake rubuta maka waƙa or anyone?
Da dai lokacin farko da na fara, ni na fara rubuta kaina. To sai babana ya ga ya kamata irin a samu wanda zai irin rubuta min waƙa. Shi ma bai wuce sau biyu ne ya taɓa rubuta min ba. Daga wannan da ya rubuta min kuma, da yake na shiga abin, sai na fara gane yadda zan dinga rubuta waƙa da me kawai sai na koma
Sai ka ga gwara ka rubuta naka.
But ka ce yanzu kana Alƙalam, right?
yanzu nake rubuta kaina waƙa. Yeah.
Ta yaya kake iya mingling, like kake balancing abubuwan da shafi music da kuma karatunka?
Yanzu kaman yanzu haka hutu na dawo. To in na koma school, no more music.
Ba music. No more music.
Yeah, na ajiye.
An ajiye music, sai in an dawo kuma sai sai a ci
Yeah, na ajiye. Sai kuma in mun samu hutu na dawo sai in ci gaba da
Baka tunanin hakan zai ɗan iya ɗan daƙile wannan ɗinka, career ka ta music, because ba a so a ga mawaƙi ya daɗe bai dropping ba?
gaba da ba mu vibe. Kafin daga baya sai a ji kuma.
Haka ne, amma abin da na kula, school in ya fi music ɗin. So in na samu duk lokacin da na gama school ina yanzu ina level 2 going to 3.
Eh, gaskiya ne.
To na kusa gama ma insha Allah.
Kafin lokaci. Ina so na ji waye allon kwaikwayonka? Who's your role model?
A arewa ko kuma gaba ɗaya?
Gaba ɗaya.
Gaskiya ina son wannan Magix.
To in muka shigo arewa kuma fa?
Morel.
Masha Allah.
Na
A'a, na gidana.
Nice one. Ta yaya kake samun inspiration na waƙa? Wasu mawaƙan zaka ji sun ce mafarki suke kawai su ji sun yi waƙa.
Kai ne dai ka fara cewa wannan.
No, wallahi akwai su. Wanda ya ce kawai he's just dreaming, then sai ji inspiration na waƙa. Ya kake samun naka inspiration?
Ni yanzu kaman yanda nake samu, wani lokaci ina samun time kawai zan shiga YouTube, zan ta samun instrumentals haka kawai ina ji.
Kai ta freestyling.
Zan ta Zan ta play instrumentals kala kala. To idan ina playing ɗinsu ina ji, shine idea yana zuwa min a kaina har in samu irin waƙan da zan yi in na samu.
Aka samu tune ɗin waƙa.
Yauwa, in samu tune ɗin da nake so in yi, sannan in na je studio sai a buga mun sai a buga mun beats nawa, sai in nawa waƙa.
Sai maka beat ɗin.
So first of all, me kake karanta a makaranta? Sannan idan ka gama makaranta, me kake so ka zama bayan mawaki?
Ina karantar biochemistry. And then in na gama ina son yi aiki a NNPC.
So far da a shekaran ka na yin waƙa da ka fara waƙa yanzu, ka samu challenges, zai da cewa ka samu uba wanda yake son abin da kake, yake supporting ɗinka. Ba za a rasa wasu ƙalubale da kake samu ba ko?
Ya, gaskiya na samu challenges amma ba wai ba sosai ba gaskiya. Kamar dai daga gida ni ban samu wani matsala ba wai ko waƙan da nake ko wani family na haka duk ni ba wanda ya zo ya ce waƙa kaza.
Ok, sharp sharp, ba mu da lokaci, dan yi mana dropping freestyle.
Dan buga mana Freestyle.
Yawa, dan ba mu freestyle haka ka.
Freestyle, okay. Baba kunna kamara ka kunna haske sai ka hasko mini fitila.
A kunne take. Hey.
Za ka ga wani gaba.
Hey.
Free boy na zo zane yin magana ne guda.
Free boy, ka bar mu haka kaka kashe mu.
Gaskiya daɗi.
You know one thing I like about him shine he's calm kuma yana da composure. Kuma gashi shekarun shi ba su da yawa. So kin ga wannan abu ne ga dukkan masu kallon mu, ya kamata a ce matasan mu sun san me suke yi. A shekarunka na 18 ya kamata a ce a wannan lokacin ka san me kake so ka zama a rayuwa. Free boy yana karatu sannan yana yin waƙa. Ko ɗaya bai hana ɗaya zama abin da yake so ya zama, ma'ana waƙa ba ta hana shi yin karatu ba, karatu bai hana shi yin waƙa ba. So this is exactly what we want a gurin ku matasa, because ku ne ƙashin bayan al'umma.
Be like Free Boy Shaba ko kuma be better than Free Boy Shaba. Ya zama da cewa muna da focus na iyaye kuma ku dinga supporting ƴaƴan ku, right? Idan yaro ya zo da abin da yake so ya zama, ku duba ku gani inda ba wani abu ba ne
Kaga kusan shine kusan big step ɗinsa, support ɗin da ya samu ƙwarai da gaske.
support ɗin nan da ya samu. So iyaye, ya kamata ku dinga supporting ƴaƴanku domin su zama abubuwan da za a yi alfahari da su a cikin al'umma. Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo shirin Gen Z zai ci gaba.
My Gen Z siblings, barkanmu da dawowa. Wa ya ce ba za mu iya ba? Wa ya ce Gen Z ba za mu kai inda muke so mu kai ba? To sai dai baka bibiyar mu. In dai kana bibiyar mu, kana zaune, za mu je inda muke so mu je. Kina ɗaki, kana gida, kana tunanin ba za ka je inda kake so ka je ba. Ana ta cewa mu ne manyan gobe, kaman goben bata zo ba ko gobe ta riga ta zo, kai ne taka bata zo ba. In dai zaka ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je wannan goben tare da kai. Moreover, ilimi shine jigon rayuwa, musamman ilimin ya mace. Hakan yasa yau za mu karɓi bakuncin Hafsat Alhama, SA ce on Girl Child Education, saboda muna so mu tattauna akan ilimin mata. Ilimantar da ya mace guda ɗaya kaman ka ilimantar da al'umma ne baki ɗaya. Kan na cika ku da surutu, bari mu karɓi bakuncin Hafsat Alhama. Ladies and gentlemen, Hafsat, bismillah. Barkanki da zuwa. I can see an SA here. Give me a hug. Barkanki da zuwa. A matsayinki na matashiya Gen Z, kuma ga wani matsayi da kika taka wanda ake ganin kamar mu Gen Z ba ma takawa, ba ma kaiwa wannan matsayin. Dukkanmu muna so mu ji ya aka yi aka kai wannan matsayin.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Taka mataki na shugabanci a matsayin mutum Gen Z ne yana da ɗan wahala, amma kuma jajircewa ba inda ba ta kai mutum. In ka jajirce, ka saka kana ka zama kana da focus, abin da yake a gabanka kawai shine a gabanka. You don't play around, yau kana can, gobe kana can. Insha Allah you achieve, za ka yi succeeding, za ka kai.
Tsilla tsilla.
Yau baka tsilla tsilla. Duk da dai ita gwagwarmaya wani lokacin, musamman ga matasa mu masu ƙananan shekaru, a lokacin da kake tasowa dole ne sai ka yi abubuwa da dama. Za ka yi trying wannan, ka yi trying wannan, har a hankali a hankali ka ga ka zo kuma ga abin da ya fi karɓar ka.
Aje
Kamar misali, kullum ni nakan ce politics ni kamar ni kira na ta yi tun ma ina jin tsoro, kin gane, a matsayina na mace mai ƙananan shekaru.
Akwai kina ganin kamar akwai guraren da ba za ki zuwa
ba za ka iya ka kai ba. Amma za ki ga akwai lokacin da a rayuwa kawai za ka ga akwai abin da yake kiranka, akwai abin da ya fi karɓar ka. Kin ga muka zo aka fara abubuwan politics, na zo ne involving kaina, na ce okay, bari na bada quota ɗina. Da farko ba wai na yi ne don appointment ba ko kuma don ina tunanin dole zan shiga cikin gwamnati. A'a, na yi ne saboda ni a ɓangare na, a matsayina na matashiya, wani irin contribution zan iya kawo al'ummata.
Tabbas, a samu ci gaba.
A samu ci gaba.
Kullum zaki ji ana girl child education, ilimin 'ya'ya mata. Ya kike ganin wannan ilimi na 'ya'ya mata yanzu a Najeriya, wani hali yake ciki?
Eh to, gaskiya ilimin 'ya'ya mata a Najeriya generally, ban san wasu parts na ƙasan nan ba.
Ke mu ce arewa misali.
Eh, Misali arewa. Har yanzu akwai ɗan challenges ɗin da ba za a rasa ba, tunda har yanzu zaka ga akwai al'ummar da bata yadda mace ta je makaranta ba.
Amma me kike ganin yana shine kalubalen da ake fuskanta akan wannan ilimi na yara mata, sannan kuma ya za a shawo kan matsalar ma?
Eh to, kin ga kamar yadda na faɗa miki, muna ƙoƙarin mu ga mun wayar da kai. Mun yi program, akwai summit da muka yi, muka tara 'yan matan da iyayensu, kuma muka kawo media outlets da yawa saboda ya zama na ba wai iya waɗanda suke gurin bane ba. Muke ta ƙoƙarin mun kawo malamai, mun kawo likitoci, 'yan jaridu, duk dai saboda mutane su fuskanci muhimmancin ilimin 'ya'ya mata, a samu wayewar kai.
A samu wayewar kai.
Sannan su ma maza muna ta ƙoƙarin mu ga mun wayar da kansu cewa mace wadda ta yi ilimi ba kawai tana nufin tafi ƙarfin namiji ba ne ba.
Gaskiya dai.
Kawai dai ana jin tsoron ta ne, amma ba haka ake nufi ba.
Maybe idan aka wayar da kai nan gaba, maybe za a samu su yi accepting abin.
Yau za a samu wannan ci gaban insha Allah.
Kwarai da gaske.
Muna ta maganan ilimin 'ya'ya mata, A matsayin ki ta wacce mace ce ke kuma ke ma kin yi karatu na kina da ilimi, shin ko za ki iya faɗa mana muhimmanci, asalin muhimmanci ne wannan karatun ilimin mata ɗin misali?
Ai ilimin 'ya'ya mata, ina ga ko wanda bai je makaranta ba, in dai ba mutum ya hada da san rai ba, dole ya san yana da muhimmanci.
Akwai wanda fa ba su sani ba.
Mace ita take ba da tarbiyya. Tarbiyyar ɗa ana fara yin ta ne tun yana ciki.
Wannan haka ne.
Wato idan mace tana da ilimi, daga mu'amalarta ta yau da kullum, daga yadda take mu'amala da mijinta zuwa yadda take mu'amala da 'yan uwanta, 'yan unguwa, mutane, zaki ga ya bambanta da wadda bata da ilimi.
Haka sani.
Kuma shi ilimin nan me yake sa, Bahaushe yana cewa ilimi gishirin rayuwa. Me yake sa rayuwar mutum ta zama tana da stability? Ya san ciwon kansa, ya san me yake so yi. Ai bambancin a zahiri yake, ba za ka haɗa wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi ba. To don haka mahimmancin ilimin 'ya'ya mata ba iya ilimi ba, wani lokacin nakan ce har da experiences da mace za ta tara.
A matsayin ki misali, wannan mukami da kike da shi misali, a za mu iya cewa akwai yara da kika sama musu makaranta ta ɓangaren ofis ɗinki, ko suka koma karatu, ko dai wani abu makamancin haka?
Sosai ma kuwa, don kaga ranar da na ce maka mun yi summit kadai, sai da muka yi launching, muka kaddamar da mayar da yara mata marayu 500, ɗaiɗaiku, mutum 10, mutum 20 haka. Kullum a cikin haka muke. Yarinya za a zo a ce mana gashi ko iyaye sun rasu, ta daina zuwa makaranta, ko kuma ma tsananin rayuwa yadda ake ta samun economic downfall ɗin nan, za a zo a faɗa mana ga halin da take ciki. Wata kuma jarabawa za ta yi, tana SS2, SS3, eh, babu halin da za a yi.
Ba halin kuɗin
So duk muna yin wannan ƙoƙarin mu ga mun maida su makaranta, in jarabawa za su yi sun yi, idan kuma matan daga maybe primary school ne, wata za ka ga ta shekara 7, 8 ko maraici ko kuma tsanani na rayuwa, iyaye ba a saka ta a makaranta ba.
Bata ma fara makaranta ba. Ƙwarai da gaske.
So in total mun maida yara sun kusa 1,000 makaranta.
Na'am. Duba da sunan shirin nan namu, Make a Difference. Menene ta wani hanya kika yi making babban difference a wannan issue na ilimin yara mata?
Eh, to ai kin ga number one, wannan mai da yara makaranta. Kin san ko scholarship ne, wanda yake ganin ba shi da hali, ba yadda zai a maida shi makaranta, in aka maida shi, shi ya san an yi making difference a rayuwarsa.
Ƙwarai.
Zai yi feeling an yi impacting rayuwarsa, kuma ba zai manta ba. So that is number one, making a difference. Number two, kullum ina ƙoƙarin mu ga ya zamu mu relating to yaran nan. Muna zuwa makarantun su, muna yin mentorship session da su. I will call them one on one, ku zo, menene matsalar ku?
A gurguje, wace shawara kike da shi ga matasa 'yan uwanki mata a gurin ganin su ma sun shigo cikin harkar siyasa da abubuwan da suka shafi dai community development domin tallafa ma wannan karatu na 'ya'ya mata?
So number one, abin da muka yi lacking a society ɗinmu is patriotism, ma'ana kishin ƙasa.
Kishi ƙasa.
Dole ne ya kamata a ce muna kishin ƙasar mu. Sau da yawa wannan rashin kishin ƙasar shi yake sa mu falling a komai. Because okay, to yanzu duk in kika duba problems ɗin da suke Nigeria, I can confidently say, ba ni da statistics, but zan iya cewa 70% rashin kishin ƙasa ne. Idan da a ce muna kishin ƙasar mu, duk abin da za mu yi muna yin sa ne with the mindset ai za mu samu ci gaba al'ummar mu, ai wannan idan na yi zai taimaki wani, zai taimaki wani, so insha Allah za mu ga ci gaba. Sannan kuma da buri, wani lokacin, yes, ana kowa yana da buri, we all have dreams, muna so mu kai wani mataki a rayuwar mu, amma problem din is kawai so nake ne kuɗi a dare ɗaya, which is wrong. Yana Yana jawo rate of criminality ya karu.
Very wrong, very wrong.
A matsayinka na matashi, believe that I am young. Bar ganin cewa ni dole sai na zama young alhaji ko young hajiya. It doesn't work that way. A hankali a hankali, ba matakin da ba za ka taka ba. Ni har aka min appointment ko mota bani da ita, there is dream and you're going to get there. Duk inda ake kaiwa a rayuwa, you're going to achieve wannan.
Kwarai da gaske.
Kwarai.
SA Honorable Hafsa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Honorable, yeah. Allah ya taimaka.
Like you have make a very big difference. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna alfahari da ke.
Thank you so much.
To Gen Zs, da fatan dai kuna kusa. Kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance da Hafsat Adhama. Za a je inda ake so a je, amma sai an ba a sannu. Ba za a iya tashi lokaci ɗaya a je inda ake so a je ba. Ba za a iya tashi kawai daga nan ka ce za ka je kai sama ba, ba zai yi ba. Step by step. Wannan abin da kake yi kake ganin kaman ba zai kai ba, zai kai, ka ci gaba da yi, insha Allah Za mu je mu dan huta, kuma ku je ku dan huta, amma kar ku jima, kar mu jima, muna dawowa. To ya ne, mun dawo, ina kuke na namu na namu? Za mu gangara, ka haɗa kayanka, kowa ya har haɗo kayansa kamar yadda aka saba dai za a tafi yawo.
Na, Maryam, ba za mu tafi mu je mu koma daga can daga can. We don't need a'a, ba sai mun
Ni na san ka ne da kai ta mun wannan abubuwan, shi yasa last time muka baka.
Okay.
Is it Burkina Faso?
Ba sai mun ɗiba kayan mu ba because we are definitely coming back, right?
Eh. Amma dai ai ka san Africa na da girma.
Yeah, haka ne. To amma kuma 60 seconds ne, so
To 60 seconds nan ko kuke ganin 60 seconds mu it might be 9 hours.
Okay, mu je mu ga, let's go and see me a
To da fatan dai duk kun shirya, za mu je mu ga me ake ciki, me Gen Zs, wani impact Gen Zs suke making a Africa cikin daƙiƙa 60. Ku zo mu ji.
A taron tunawa da ranar ilimi ta duniya da aka kammala kwanan nan ta shekarar 2024, masu kirkire-kirkire a Afirka a wani shiri da Chisom Udeba ta jagoranta domin bunƙasa ilimin kirkire-kirkire ta hanyar aiki mai taken "Yaronki zai iya kirkira", ma'anar "Your child can be creative". Wannan gagarumin shiri ya kai ga yara a birane har guda shida a cikin ƙasashe uku, Najeriya, Cameroon da kuma ƙasar Ghana. Victoria James da aka fi sani da Vicky James ta samu lambar yabo a matsayin mai shirya ado da kuma ƙirƙirar shirin talabijin. Kuma ta kasance mai tasiri a kafafen sada zumunta. Vicky James na ba da sha'awa ta fannin ƙirƙira da ado domin salon da take amfani da shi na daban ne.
Africa in 60 seconds, abun ba wuya, har mun je mun dawo.
Kuma ke cewa mu ɗauki jaka
Kafin amma dai baka ga na canja ka, baka ga na ƙara make up ba. It's for you, that one is now.
Yan kallo za su judging wannan
Kafin mu ce kuma da Allah, let's give a round of applause for us dukan mu gaba ɗaya, and wanda ya fi burge ni a ciki.
No, ni amma Tafina ba naki ba ne, tafina na wannan, ya ma sunanta, Vicky James.
In ka tuna sunanta sai ka ƙara yin tafi.
Eh, Tafina nata ne, ba naki.
But we are on the same page. Ni ma gaskiya ƙwarai da gaske ita ce na ji daɗin ganin ta, kuma abin ya burge ni.
I just take a look at what she's doing.
Like a fashion designer. You design for celebrities, zaki wa celebrities kaya and ka san wani abu?
Kin san what it takes to please a celebrity kuwa?
Ba za ka san please a celebrity ba sai celebrity ya je winning wani award saboda wannan kayan da ta yi designing.
kayan Of course. Kuma like ganin yadda ta kai wannan level din, kina gani kin san cewa ta she has already made it.
Gaskiya.
Because from there kawai gaba ne, gaba ne, gaba ne, gaba ne. So gaskiya
No caps, no caps wallahi. Amma dai yanzu let's That one thing, saboda kowa ya samu ya faɗi abin da yake so, ko ba haka ba?
Okay, that one thing. Okay, let's go and
That one thing da kake so ka faɗa ma mahaifinka, me ka daɗe ko ma baka daɗe ba kake so ka faɗa ma baba ko kake so ka faɗa ma daddy. Na so na fara tare da kai, amma kuma tun da kai na gida ne, bari mu fita mu ji Gen Zs out there menene suke so su faɗa ma mahaifinsu. That one thing. Gen Zs, gare ku, me kuke so ku faɗa?
Gaskiya ina son mahaifina a rayuwata sosai, domin mahaifina garkuwa ne ga rayuwata.
Allah ya wa abba na albarka.
Eh, ina alfahari da shi sosai sosai.
Abba, Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Gaskiya ina mugun alfahari da shi.
I love you so much, Baba. Allah ya gafarta maka, Allah ya ji kanka. Na yi missing ɗinka sosai.
Iyaye masu daɗi. Ka ji abubuwa masu daɗi da suke fitowa.
Kin san one thing I like about wannan topic din, kafin ki tambaye da na san bakin ki na yana kaikayi, you want to ask me.
Obviously, dole.
But you see, one thing I like about it, this is not just a question, like ba wai kawai tambaya bane.
Tabbas.
A kin san yanzu a halin da muke ciki akwai wanda in kika tambaye shi ya faɗa miki abu ɗaya da zai iya faɗa ma mahaifin shi, ba zai iya faɗa miki ba.
Sosai.
Ba don komai ba, saboda babu wannan face din, bai samu wannan face din.
Ko ma in ka ce kai yayi confronting ɗin shi ya faɗa mishi.
Eh, you understand? Akwai iyayen da daga sun shigo gida yana shikenan, helter You understand?
Sai kowa ya gudu.
So ba kowa ma zai iya baki da akwai wanda za su so a ce sun zauna da iyayensu ɗin nan suna wasa da dariya, suna tattaunawa da sauransu, but then akwai wanda bai samu ma wannan face ɗin ba. So dan Allah dan Annabi, iyayenmu a dinga sake mana fuska, a dinga jan mu a jiki, saboda a matsayin wanda kake mahaifi, ɗanka bai da wanda zai iya zaunawa ya magana da shi number one in ba kai ba.
Tabbas.
Definitely idan baka bashi wannan face din ba, abin ba Akwai damuwa, akwai problem.
Akwai damuwa ma. Damuwa, but kafin mu je nan, ya ake ciki, that one thing?
That I would love to tell my dad.
Yes.
Wow.
Well, first of all, godiya ne kawai. Allah saka mai da aljanna, kuma Allah ya ji kanshi.
Amin. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. So sorry for that.
Da sauran wayanda suka rasa iyayensu su ma.
Allah ya gafarta musu baki ɗaya.
Amin. Okay.
Well, ni ma dai that one thing that I would like to tell you, Baba, shine thank you. Na gode, shine kawai. Na samu support, na je makaranta, na yi rayuwa mai kyau, ina kan yi support ɗin da ka bani, thank you so much. Shine abin da muke so a koda yaushe.
Da Indiyanci bahut Shukriya, bahut shukriya.
Kwarai da gaske muna godiya. Sannan kuma a nan za mu tattara tabarmar mu. Na san za ku so mu ƙara daɗewa, amma ba wani abu, we are here next week, za mu ƙara dawowa. Abba, me za ka gaya wa Gen Zs kafin mu rolling up?
Okay, Gen Zs, kamar yadda kuka sani, wannan shirin sunan ma Gen Z aka sa. Shirin nan namu ne da mu da ku gabaki ɗaya. A kullum ku sani cewa mu ne kashin bayan al'umma. Idan muka gyaru, al'umma ta gyaru. So a kullum mutum ya san, ya dinga sanin me yake so ya zama a rayuwa, ya zama yana da focus, yana da inda ya dosa. Duk wani distractions ya dinga barin shi a gefe. In karatu ka sa a gaba, tsaya kai karatu, kai jakin yanda ya kamata. In sana'a ka sa a gaba, tsaya kai sana'an nan yanda ya kamata. Idan wani skill kake da shi, tsaya kai harnessing skill ɗin nan yanda ya kamata, saboda ka zama wani abu na gaba, kai ma ka taimaki na bayan ka, kuma gaskiya ba. So abin da zan ce muku kenan.
To, kamar dai yadda Abba ya faɗa, hakan ne dai, a jajirce, a yi focusing, a tsaya, a bi abin da ya kamata, a yi abin da ya kamata. Kar ku manta social media handles ɗinmu suna nan. Muna nan akan IG, muna kan X, muna kan Facebook, duk inda kuke tunani muna nan. A yi following ɗinmu, ku zo ku ba mu opinions ɗinku, ku zo ku yi mana magana. If you want to be here, ka zo ka baje kolinka, ka baje hajarka. We are here for you all. Amma dai a nan za mu cake biran namu, sai idan mun dawo next week za a ɗora a ci gaba da rubutawa, don ba za a daina rubutawa ba. A daidai wannan lokaci, Gen Zs, bye.